Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Xi Jinping na China ya ce China ta kawo wato dimokuraɗiyya ta gaskiya zuwa yankin Hong Kong a wani jawabi daidai na cika shekaru 25 tun daga lokacin da Birtaniya ta miƙa yankin. An sami ƙarin zanga-zangar ƙin jinin mulkin sojoji a Sudan kwana ɗaya bayan an kashe mutum tara a babban birnin ƙasar Khartoum a wani artabu da aka yi tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaro. Za mu ga 'yan Kenyan da ke fafutukar neman abincin da za su ci yayin da fari da kuma yaƙi a Ukraine ya janyo tashin farashin abinci a nahiyar. Shugaban China Xi Jinping ya jagoranci wani bikin cika shekaru 25 tun lokacin da aka kawo ƙarshen mulkin mallakar da Birtaniya ta yi wa yankin Hong Kong. A ziyararsa ta farko da ya kai wajen ƙasar China a cikin fiye da shekaru 2, Mr. Xi ya kuma rantsar da John Lee, wani tsohon babban jami'in tsaro da ke da ra'ayi mai ƙarfi na goyon bayan Beijing, a matsayin babban jami'in Hong Kong a hukumance. Ya karɓi ikon yankin ne daga Carrie Lam. China da Birtaniya duka sun amince cewar Hong Kong ɗin za ta ci gaba da cin moriyar ƙwarya ƙwaryar 'yancin kai mai ƙarfi har zuwa shekarar 2047, a lokacin da za su kasance ƙarƙashin cikakken ikon China. Amma sabbin dokokin da aka kirkiro a shekarar 2020 sun karya lagon 'yan tawayen da ke cikin yankin. Sannan sauye-sauyen zaɓe da aka kawo sun rage wakilcin demokuraɗiyya. A yau Mr. Xi ya hakikance cewar an soma gudanar da demokuraɗiyyar gaskiya bayan da aka sake miƙa wa China yankin.
Kowa ya amince tsarin ƙasa ɗaya da sigogi biyu ya cimma nasara a Hong Kong. Tun komawarsa ga China, Hong Kong ya kasance jagaba wajen tafiyar da tarin manyan sauye-sauye da kuma buɗe ƙofofin ƙasarmu.
To amma Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya zargi China da karya alkawuranta.
But on the 25th anniversary of the handover,
Amma a ranar da ake cika shekara 25 da mika yankin, ba za mu iya kauce batun cewar Beijing ta gaza wajen cika alkawuranta ba. Ana cikin wani yanayi da ke barazana ga 'yancin Hong Kong da kuma ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin ƙasarsu.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma sai Sudan, inda ake gudanar da ƙarin zanga-zangar kwana guda bayan an kashe masu zanga-zangar su tara. Cincirin jama'a sun fantsama kan tituna domin nuna adawa da sojojin da suka ƙwace mulki watanni 8 da suka gabata. An dai gudanar da zanga-zangar a birnin Khartoum da ma wasu birane da suka hada da Port Sudan da kuma Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka duka sun yi Allah wadai da ƙarfin da jami'an tsaro suka yi amfani da shi akan masu zanga-zangar. Ga Salihu Adamu Usman da fassarar rahoton Emmanuel Igunza.
Masu zanga-zanga sun yi zaman dirshan a fadar shugaban ƙasa 'yan sa'o'i bayan da aka kashe wasu masu yawa cikin bijirewa da ƙudurin sai an ji muryoyinsu.
Ina ɗaukar wannan a matsayin matakin farko na kifar da shugabannin juyin mulki da kuma masu goyon bayansu.
Zaman dirshan ɗin zai iya girma, amma dole ne mu yi shi yadda ya kamata. Abinda masu zanga-zangar ke yi yanzu zai ƙarfafa gwiwa da taimakawa jama'a su cirje.
Ranar Alhamis, masu zanga-zanga sun kwarara a cikin garuruwa da birane a wata zanga-zanga mafi girma ta ƙin jinin soji a bana. To amma nan da nan 'yan sanda suka shiga suka tarwatsa, sannan suka toshe tattakinsu zuwa tsakiyar babban birnin ƙasar. Likitoci sun zargi jami'an tsaro da afkawa cikin asibitoci inda ake wa waɗanda suka ji rauni magani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da kashe-kashen, sannan ta nemi hukumomi da su nuna juriya.
Yana da muhimmanci a bar mutane su bayyana ra'ayoyinsu ba tare da tsangwama ba cikin lumana, kuma ya kamata jami'an tsaro a ƙasar su kasance a wurin don kare 'yancin jama'a na yin hakan ba daƙile shi ba. Hanyar samun ci gaba ita ce dukkanin ɓangarori su cimma wata maslahar siyasa da za ta haɗa da kowa ba tare da ɓata lokaci ba, abinda kuma zai kai ga komawa ga bin tsarin mulki da kuma shirin tafarkin dimokuraɗiyya.
Waɗannan jerin zanga-zangar na son a sani ne sun yi gamkatar ne da cika shekara 3 da gagarumar zanga-zangar da ta hamɓarar da tsohon shugaba Umar el-Bashir. Shugabannin soji da suka ƙwace iko a lokacin sun daddale ikonsu, sun yi alkawarin miƙa mulki ga wata gwamnatin farar hula da aka zaɓa. To amma tattaunawar zaman lafiya don kawo ƙarshen rikicin siyasar sun cije ba tare da wani fayyataccen shiri na komawa ga mulkin farar hula ba. Kawar da Albashir shekaru 3 da suka wuce ya haddasa shagulgula da kyakkyawar fata a Sudan, sai dai nan da nan wannan ya kau. To amma masu zanga-zangar sun yi amannar waɗannan sababbin zanga-zangar masomin wani juyin juya hali ne a wannan ƙasa mai fama da rikici.
Fiye da kashi 1 bisa 4 na al'ummar ƙasar Kenya kuwa da ke rayuwa a wasu yankunan ƙasar a yanzu na fuskantar ƙaruwar rashin abinci, kamar yadda bayanai na baya-bayan nan na gwamnati da na Majalisar Ɗinkin Duniya suka nuna. Farin da aka samu na lokaci mai tsawo a gabashin nahiyar ya tilasta wa al'ummomi barin yankunansu, sannan ya rusa wa jama'a hanyar cin abincinsu. Rashin saukar ruwan sama ya janyo tashin farashin abinci, sannan yaƙin da ake a Ukraine na ƙara sa rayuwa tana ƙara wahala ga magidanta. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Catherine Yaruhanga.
Mutum na iya shiga tsaka mai wuya a birni mafi girma a gabashin Afirka. Tilas ta sa Florence ta koma yin kali a wannan jujin da kuma sayar da kayayyakin don samun abin rayuwa. Ta shiga mawuyacin halin ne bayan an tashe ta daga wurin da take dan sayar da abinci don a gina wata sabuwar babbar hanya. Florence din na samun ƙasa da dala 1 ta Amurka a duk yini. To amma duk da haka, kamun kayayyakin abinci su ƙara tsada, tana iya ciyar da yaranta sau biyu a rana.
A halin yanzu abincin dare kawai nake iya girkawa. Ba ma iya yin abincin rana saboda kayayyaki sun yi tsada sosai.
Don haka yanzu da ƙyar Florence ke sayayya a kasuwar wurin. Kusan a kowane gida a Kenya ana amfani da albasa wajen yin girki. Watanni 6 da suka wuce waɗannan ukun za su tasan maka wajejen santi 9 na Amurka. Amma yanzu kuɗinsu ya zarta riɓi biyu. Kuma duk da cewa wannan na ɗaya daga cikin wuraren da kayan lambu suka yi araha a Nairobi, iyalai da yawa ba su da halin cin kasuwar. Noma abinci ya ja da baya a Kenyar saboda rashin ruwan sama. Yanzu kuma dole 'yan kasuwa a nan su sa ido sosai akan yaƙin Ukraine saboda tuni ya shahi masana'antun ƙasar.
Vita imetokea katika nchi ya Ukraine na Russia.
Ana yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Wannan ya shafe mu mu 'yan Kenya. Saboda wasu kayayyakin noma irin su taki daga can ake kawo su. A yanzu sun ƙara tsada kuma manoma da yawa ba su da halin yin noman. Wannan ne ya janyo tsadar kayan abincin.
Nesa kaɗan da wurin, Catherine wadda ba ta da aikin yi na faman ciyar da iyalinta. Ta zo nan daga Kitui a gabashin Kenyar. A lokutan baya mahaifiyarta kan aiko mata da ɗan abinci idan ta shiga wahala. To amma yanzu saboda fari hakan ba zai yiwu ba.
Akwai fari sosai a ƙauyena, ba a ruwan sama. A lokacin da ake ruwan akwai abinci, kuma tana aiko min abincin. To amma yanzu ta dogara ne da mu wajen samun abincin. Wurin ya bushe sosai kuma babu abinci.
A Kenyar mutane fiye da miliyan 4 ne ke fuskantar yunwa. Sai dai wannan kiyasin ya shahi yankunan karkara ne, bai hada da al'ummomi masu rauni ba a birane.
Matsalar ita ce idan akwai yanayin fari kuma farashin kayan abinci na karuwa, sannan ga tattalin arzikin da har yanzu ke cikin murmurewa, ƙarancin abincin ma na shafar ɗimbin jama'a a birane.
A halin da ake ciki, gwamnati da ƙawayenta na waje na duba yawan mutanen da rashin abinci na baya-bayan nan ya shafa a birane da fatan kai musu ɗauki.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa.
Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.